Al'ummar mu ta Nijar, kamar yadda kuka sani, yau ina ɗauke da ɗan jawabi wanda nake son isar ma matasan mu na Nijar baki ɗaya. Mun riga mun ɗauki alƙawari, duk lokacin da mun ga wani wanda yake son ya zo ya yaudari matasa da wasu maganganu na ƙarya da wasu maganganu na shirye-shirye, to insha Allah za mu fitowa idan muna da masaniya a kansu mu gaya mu matasanmu. Kamar yadda kun ka sani, akwai wata yarinya nan wadda ta yi bidiyon da harshen Faransanci, wadda take tare da su Ingadi, wadda aka ce Safiya. Wannan ta zo ta yi ta bartse-bartsen idanu, tana murmuye-murmuyen baki, tana ta iyawa dangance da sun yi ƙungiya, ta ce ƙungiyar da ba a san inda take ba. Zano ƙasashenmu cewa da Mali da Niger da Burkina duka akwai mutanensu da ke cikin wannan ƙungiya tasu. Sai dai littafin da ta buɗe ta yi bayani cikin shi, wannan littafin mu ne ɗalibai na farko da an ka ba shi, mu ne mun ka zo mun kai karanta ma mutane shi, kuma mu ne mun ka komo mun ka nuna ma mutane ke cewa ga abin da aka nuhi. Yarinyar nan ta yi maganganu, cikin maganganunta ta ɗauko zancen abin da danganci man fetur. Ta ce wai saboda man fetur ne, ta ce shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, ta ambaci kuma sunan Mahamadou Issoufou, ta ce saboda man fetur ne suka yi juyin mulki suka yi juyin mulki cikin ƙasar Nijar. Yarinya, wanga littafi mu ne an ka ba shi tun farko, mun kai karatu shi, mu ne mun ka zo muna bayyana mutane shi. Matasa, ina son idanunku su buɗe ne sar, ba don kun ba ne nake magana, ba don ita ba ne in maida mata martani, sai dan in isar da matasan mu saƙo su gane abin da ake nufi. Harkan man fetur nan da kun ka gani, su suna ta kuwa kanta sun ƙi bari digi digi digi. Al'amari ne wanda shi Bazoum da matar shi duka ƴan uwansu ne sun ka kawo abin da danganci arzikin man fetur na al'ummar Nijar, sun ka sa a wuraren nan duka kaf sun ka mamaye duka. Alhali arziki na ɗan ƙasa na al'ummar Nijar ne. To kun yi wai dalilin da yasa an ka buga wannan littafi na a zo a ɓata ma mutane tunani da ƙarfi da yaji na cewa ai saboda man fetur ne an kai kaza, an kai kara, an kai itace. Abin da nake so ki sani ke yarinya, shi mai dalili da yake bawon ku ne kun saye shi, ku turo shi tun da shi na zuwa yana fassara muku, ya zo ya gaya muna dangin shugaban ƙasa mai daraja mai girma cewa da babban janar Abdurrahman Tchiani, mutum nawa an ka kai abin da danganci harkar man fetur da kike cewa saboda man fetur ne ya zo. Man fetur ainihin ɗan Nijar ne baki ɗaya, na al'ummar Nijar ce, ba na fami guda ba ne. Yadda ku kun ka yi, yadda kuma abin da ya tsone muku ido kenan kuke duk ganin abin da kuke da ƙarfi da yi, sai kun zo kun ka hitina don daɗin nan da kuke ganin an amshe muku, ku ba ku gaida ba, dole sai an maido muku shi. Ku zo ku gaya mana ƴan uwan shi nawa ya kai abin da danganci harkar man fetur, babu. Wannan shine zai nuna miki da cewa ba man fetur ya kawo shi ba. Man fetur abin da sai na sai kan kanta ta gayi, kuma shine asaman hanya, kuma shine asaman tahiya na al'ummar Nijar ne, kuma al'ummar Nijar za su ci umarnin shi, ba wata kabila ba ko wani fami, a'a, na al'ummar Nijar ne man fetur, kuma al'ummar Nijar za ta ci umarnin man fetur. Ba a ɗauko wani can daga uwa duniya ba a zo a kawo shi ya mamaye, ya kawo 'Yan uwansu daga wata ƙasa duniya su zo su kwashe arziki su ba al'ummar Nijar cikin talauci da ƙangi na wahala da an kasata. Ke ce wai tsaro bai dame su ba, sai dai kaza kaza. Waɗannan littattafan duk shi ne mu an kai ta ba mu mun ka karanta, kuma mun gaya mu mutane, kuma matasa da yawa sun sani. Yau kowa ya ga irin gudunmuwa da ƙoƙarin da suke na suna yi, ita CNSP don ta ta kawo kwanciyar hankali, kuma ana nan ana cin nasara. Ai masu kan hare-haren mu ku ne ke kan hare-haren, kuma ku ne ko koma cikin media kuna bidiyo kuna magana mana. Wani ne? Ai ba wani ba ne, ba wani ba ne. Lattizawan ga namu na ƙasar ga babu shirin da ba ku dama musu, babu shiri da tugga da makirci wanda ba ku dama musu. Kuma ba ku san wani abu ba, billahi lazi ina nan ta duk sai kun ji bayani ɗaya bayan ɗaya. Duka waɗanga lattizawa mutanen arziki da sun kai ma al'ummar Nijar aiki, sun kai ma al'ummar Nijar tsaye, kuna ta zagin su, kuna cin mutuncin, sai na zo bayan ɗaya na ɗaya na hocin baki duka irin kulli da makirci da ƙarye-ƙaryen da kuke nan kuna ɗarma musu cikin ƙasar ta Nijar. Saboda mun gaya muku wannan zance ya ƙare, tun da kun yi kun nuna muna kowane tsuntsu kukan gidansu ne ke, to kuma wannan zancen na ku zo ku yawo da hankalin mutane ya ƙare. Ke ce wai shi Bazoum mai gidan Cani na yarinya, shugaban ƙasa Cani soja ne, ƙasa shi ce ke ma aiki. Kuma ko da shi wanda kika cewa ya zo falo ya iske shi nan cikin falon, ƙasa ce ke ma aiki, ba ɗan mutum ba ne yake ma aiki, ƙasar shi ce da al'umma shi ke ma aiki. Saboda wannan ne yake zanne, saboda wannan ne yake zanne. Kenan matasan Nijar, abin da nake son ku sani a taƙaice, abin da nake son ku gane, duka wanga abin da kuke nan kuke gani suna zuwa suna ta magana don ku kyamaci naku ne, don ku kyamaci naku ne. Kun taɓa jin nasu duk ɓannar da nasu da yi? Kun taɓa jin su suna faɗi, suna ɓacin, suna kama sunan shi? Kun taɓa ji? To shi ne nake son matasa ku buɗe idonku, ku bar barin kuna ana sa ku gaba kuna zagin dattawanku masu kishinku, masu son ku, masu son ƙasarku, masu son al'ummarsu. Wasu tsirarrun mutane su to su ta juya muku tunani, kuna cin mutuncin, kuna ɓacin. Ku bar ɓacin dattawanku. Dattawan nan masoyanku ne. Dattawan nan ba ku san gugurmin rayuwar da sun kai ba kan a kawo nan, kan Nijar ta zo nan yau inda muke. Kenan ku ƙara buɗe idon ku, ku bar barin mayaudara su zo suna yaudara ku don su zo kuma su ƙara kaɗa ku cikin wata masifa, su ƙara kaɗa ku cikin wata masifa. Ku bar bari. Kenan abin da zan cewa, ku tashi daga barci, kuma insha Allahu za ku ji bayani in Allah ya yarda da bakina. Ke kuma yarinya ke Safiya, in gaya miki, ke da ke zuwa ki iya nuna mu mutane cewa in kana biyan mutum za ka bi shi ne ido ruhe, kakka mishi. Ai shi in ga kin da yake dan uwanki ne, kin aza hoton shi ta nuna soyayya ku ƙarara ga hili. Ba ta ku bakwai ya kai ki Najeriya ba an ka ƙara miki ɗuwayya ko ba ke ta ba? To dan mi ke rabu da shi ki komo da ingadan? Matasanmu na Nijar, abin da nake ce muku, ku ƙara farka daga barci, ku buɗe idanunku. Salamu alaikum.